Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallonmu da saurare. Allah ya sake dawowa da mu. Malam, mun fara magana kan mala'ikun da Allah ya aiko zuwa ga Annabi Lut domin ya su cika umarnin Allah.
Allah tabaraka wa ta'ala. Gaskiya ne. To wa'annan mala'iku ne uku, da mala'ika Jibril da Mika'il da Israfil. Wa'annan su uku su aka aika don su halakar da mutanen Annabi Lut.
Na'am.
Aikin da suke shine liwa. Shi kuma sunan shi Lut. Babu alaƙa tsakanin sunan shi da Su wancan ya'maluna irin amalul kaba'is, irin suna yin mummunan aiki, irin abu mummunan abu, Ƙazanta.
aikin. Ƙazanta.
Abu ne sai ƙazami ke yin irin wannan. Allah ka raba mu da irin wannan mummunan ɗabi'a. To mala'ikun kafin su ƙarasa ƙasan Annabi Lut alaihi salam, sai suka biyo ta inda Annabi Ibrahim yake. Suka zo a siffan mutane waɗansu matasa irin kyawawa su uku.
An maimaita wajen.
Suka zo watan a matsayin siffan mutane matasa kyawawa guda uku. Suka biyo ta wajen Annabi Ibrahim alaihi salam.
Na'am.
Domin a kafin su ƙarasa su zo ga Annabi Ibrahim su tattauna da Annabi Ibrahim alaihi salam. Tunda kaga Annabi Ibrahim sanadiyan shi ne ai Allah ya ba Annabi Lut annabta. Ka gane magana ai?
Na'am.
Shi ya riƙe wannan ɓangaren, shi kuma wancan yana can wancan ɓangaren yana ƙoƙari. To kaga bayan da za a halakar da wannan ba tare da an sanar da Annabi Ibrahim abin da za a yi ba. Annabi Ibrahim yana ganin baƙi sun zo, qala salam. Yana suna zuwa suka yi mai sallama. Shi ya ce lale maraba. Kafin ka ce kwabo Annabi Ibrahim ya samu wani bijimin sa ɗan maraƙi, an yanka, an gasa shi, an kawo wasu, an masa abinci, an kawo.
Ga su mala'iku.
Shi bai san mala'iku, shi kuma bai sani. Kaga wannan yake nuna maka annabawan Allah ba san gaibu ba. Bai san mala'iku ba ne, ya yi tsammanin baƙi ne, saboda karrama baƙi ya yanka musu ɗan maraƙi. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa. Da Annabi Ibrahim ya ga sun ƙi ci, to sai kuma tsoro ya kama shi. Ya gane eh lallai wa'annan mutanen ba mutane ba ne. Ya gane ashe mala'ikun Allah ne tabaraka wa ta'ala. To me yasa ya ji tsoro? Saboda ya san in mala'iku suka zo haka, to su akwai wani babban aiki mai girma. Qalu la takhaf. Suka ce wa Annabi Ibrahim kar ku ji tsoro. Matar shi kuma Saratu tana zaune a wajen, tana tsaye inda Annabi Ibrahim yake tattauna da wannan bakin nashi. Suka ce wa Annabi Ibrahim ba wajenka aka aiko mu ba, ba al'ummanka aka aiko mu mu halakar ba. Inna ursilna ila qaum. An aiko mu ne mu je mu dirkake mutanen Annabi Lut. To ita matan Annabi Ibrahim Sara, Nana Saratu, tana tsaye sai ta ji wannan tattaunawar cewa za a je a dirka kan da waɗancan mutanen. To saboda kishi don Allah da fushi da take yi da wannan mummunan ɗabi'a da suke yi.
Ga Allah ya halitta musu mata, ya su
halitta musu suna neman maza, matan kuma suna neman to wannan abin sai ya faranta mata rai. Allah ya ce wa mar'atu qa'imatu fa dhahikat, sai ta yi dariya. Dariya na jin daɗin za a halakar da waɗannan Zaɓaɓɓun mutanen banza.
mutanen banza.
Allah ya ce fa basharnaha bi Ishaq.
Aka ce farin cikin bai ƙare ba.
Farin cikin bai ƙare ba. Allah ya ce sai muka yi mata albishir da Ishaq. Wa min wara'i Ishaq Yaqub. To Allah ya ce bayan Ishaq ɗin ma za ta samu jika, jikan sunan shi Yaqub. Allahu akbar.
Allah ya sa musu sunan.
Allah ya sa musu.
Ba sai kun daga hankalin wajen samu na bai tsaki haifi ɗa.
Wannan ya faru ne a lokacin da Annabi Ibrahim yana da shekara 100.
Allahu akbar.
Ita kuma Nana Saratu tana da shekara 90. Allah ya mata wannan albishir.
Zan sake maimaita wannan abin da na faɗa masu kallo da saurare. Wallahi kada mu fidda tsammani daga rahamar Ubangiji. Ba abin da Allah bai yi. Yana shekara 100 matar shi na 80 da
wace sa'in.
Amma kun ji Allah ya mata albishir cewa za ta samu ɗa da jika.
La hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Sannan kuma kaga Malam Zaharuddin, Allah ne ya masa albishir cewa za ku samu ɗa, yana nufin za a haifa ɗan a rayuwarsu. Sannan ɗan zai girma har ya yi aure kuma ya samu jika suna raye. Shi ne ma'anar haka.
Tabbas.
Wa basharnaha bi Ishaq wa min
wara'i Ishaqa Yaqub.
Duka wannan an ba su albishir cewa duk za su.
Ga su dai har yau har yanzu ba mu hau kan maganan ko mutanen Annabi Lut ba, ga kuma lokaci ya ja mana. So ai al'umma ko za mu rabu. Masu kallo da saurare, ai haƙuri. Lokaci ya riga da ya ja. Za mu dakata a nan sai idan Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Da wannan nake ce da mu assalamu alaikum wa rahmatullah.